بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Laraba, a ɗaya daga cikin ranaku na farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka mai suna A Ka'idu Sufiyyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su da littafin Allah da kuma sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Mahmud Almaraki ya wallafa mana. Allah Ubangiji ya sanya masa wannan gagaruman aiki da ladansa da yi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Yau dai muna 19 daidai ga watan Rajab na shekarar Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 3 ga watan 3 na shekarar miladiya 2021. Za mu tashi akan wato a bayani na uku, shine athalith. Bayani na farko shine bayanin da muka yi akan wane ne kutubi kuma gausi. Bayani na biyu muka yi akan abinda gausi kutubi yake ɓanta da shi wanda sauran waliyai ba su da shi na sufiya. Yau kuma za mu tashi a na uku, shine sulutatul qutub al-gauth, wato shugabancinsu. Sulutat shine jam'u sultan, jam'u sultan. Kowane ƙasa mun sa akwai sultan guda ɗaya ne ko? Shi ma to sulutat, asalin sultan shine sarki da shugaba na wata ƙasa a musulunce. To za mu ji sulutatul qutub al-gauthiya, wato irin mulki da iko da makami na iko da waɗannan kutubi gausi kuma yake da shi. Malam ya ce yumathilu al-qutubu al-ghawthu al-hukumata al-batiniya, wato shi kutubi gausi to shine shugaban hukuma na 'yan baɗiniya, na 'yan aƙidan baɗiniya. Wa yu'tabaru ar-ra'isul a'la laha, kuma ana ɗaukan shi shine shugaba na ƙololuwa a wannan wato hukuma ta 'yan baɗiniya. Wa ya'taqidu a'immatu sufiyya anna al-qutuba lahu mutlaqus sulutat ala ahli al-batin. Kuma sufaye suna da aƙida da imani na cewa shi ƙutubi shine wuƙa da nama, lahu mutlaqus sulutat, shine wuƙa da nama a wajen shugabanci na ahalul baɗin, na 'yan baɗiniya. Fa'amruhu, umurninsa, wa ta'atuhu, da masa ɗa'a, wa hukmuhu, da hukuncin da ya zartar ya yi, to nafizun, zartacce ne kawai, zartacce ne kawai. In ya yi umarni to dole a zartar, kuma ɗa'a ga umarninsa ɗin shi ma zartacce ne kawai. Hukuncin da ya akan wani abu shi ma zartacce ne, babu wani wanda ya isa ya zo ya ce hukuncin bai yi ba, ko kuma za a duba ko za a yi reviewing hukuncin. In yayi abu ya zartu kawai. Wa ru'yatuhu sadiqatun, duk wani abun da ya hango ya faɗa muku to gaskiya ne kawai. Duk abin da ya hango ya faɗa gaskiya ne kawai. Idan ya ce ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga mala'ika, ko ya ga Allah, ko ya ga manzo, ko ya ga kaza, Wannan sadiqun gaskiya ne, ba a ja da shi. Wa qawluhu ghairu mardud, maganarsa kuma ba abun mayarwa ba ne, ba a rejecting maganarsa. In ya faɗe ta dole a karɓa, ba a rejecting ɗinta, ba a mai da ita, ba a tunkuɗe maganarsa. Li'anna ilmahu, domin iliminsa shi, la yasduru, baya fitowa daga ko'ina, illa anillahi ta'ala, domin Allah ne mai sanar da shi kai tsaye. Saboda haka ba yanda zai ya faɗi magana a yi rejecting ɗinta, don bai faɗan abu face sai daga Allah yake kai tsaye abin. Wa huwa yattasilu bi a'dha'i hukumatihi ilhaman, shi yana saduwa da mambobi na hukumarsa ta 'yan baɗiniya ɗin, tunda shi ne sarki na can sama, to yana saduwa da waɗancan ɗin ba wai physically ba ne, a ilhamance, a ilhama abun kawai suna haɗuwa a yanda za a mai ilhama kawai, ilhama ake masa, ba wai gayyata ko kuma misali kamar yanzu idan kana so ka yi taro da members ɗinka, kai ne chairman, kai ne shugaba, ko a aika musu wasiƙa ko text messages, ko a ce akwai taro ranka za a yi fixing date, kuma a faɗi ajandar da za a tattauna. To shi ba haka ba ne yake haɗuwa da mambobinsa, ba haka ba ne. Shi ilhami ne kawai, ana sawa membobin abun a zuciya ne kawai, sai su ji automatically ya kamata su ga gaus duk inda suke ɗin, sai abun kawai a jefa musu a zuciya ne kawai. Ina fata an gane ko? Au an tariƙin ru'uya, ko kuma za a nuna wa su mambobin kawai a bacci, a mafarki kawai, yau gashi sun yi mitin da gausi, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, abinda suka tattauna din shine kawai, ba sai an zo an haɗu physically a jiki da jiki ba kawai. Ai kana mafarki ka ce yau kun tattauna da wani, kun zauna kun yi hira da wani. To su haka suke haɗuwa mitin ɗin su kai yake haɗuwa da mambobinsa kawai. Ko abin da za a tattauna ɗin kawai, da an haɗu ɗin kawai sai a jefa ma waɗancan ɗin a zuciya kawai, shikenan kawai. Afwan, sannu. Sai a jefa musu a zuciya kawai, shikenan an gama mitin. Abinda da za a tattauna a menene kawai sai a jefa wa kowa a zuciyan shi kawai, sai ya ji kawai ga bayani nan. Ko kuma yana mafarki kawai sai ya ga mafarkin gausi sun yi mitin da shi, kuma abinda aka faɗan kuma haka ne. Au bi tariqi tawajjuh, tariqi tawajjuh shine ko kuma ta hanyar kawai a faɗakar da mutum haka kawai, a faɗake kawai haka, a faɗakar da shi. Wa yakshifu lana salahul qausi an maqamihi al-batini. Shi salahul qausi ɗin nan ɗaya daga cikin shi ma mai da'awar shi kutubi ne, shi ma gausi ne, to yana bayyana mana matsayinsa da shi karan kansa, kama yadda'i, kamar yadda yake rayawa. Kullu yana rayawa shi ma gausi ne, amma shi ke ba da bayanin kanshi da kanshi, ba waɗansu ba ne suke ba da bayani game da shi ba, a'a shi da kanshi ɗin ne yake bayyana kansa cewa shi kutubi ne da kuma gausi ne kuma da hujjoji. Wa tawallihi al-qutbaniyya, da kuma yanda har ya zo wannan matsayin na ƙutubaniyanci da gausi, ba'da marhalati i'dadin damat sanataini, bayan an yi ta nuna mai alamu, an yi ta sharen fage, an yi ta sharen fage har na tsayin nawa, har matsayin tsawon shekara 2, ana tanada shi, ana tanada shi, ana processing, ana sharen fage yadda zai zamanto kutubi, sai da aka buga shekara 2 tukuna. Yana ganin alamu, yana ganin abubuwa, yana ganin abubuwa da sai da ya shekara 2 cikakku yana ganin su. Bayan haka sai ya zamanto kutubi, gausi kuma.
Ba wani ba ne ya zo ya gaya masa za a naɗa ka, a'a, shi an yi ta masa ilhama, an yi ta nuna masa a bacci, an yi ta nuna masa a faɗake, ya gamu da manzon Allah ya faɗa masa, a menene menene, duk irin waɗannan abubuwan. Ya ce sai da ya shekara 2 cikakku yana ganin abubuwa daban-daban da suke nuna cewa shine gausi. Wa fi baitin, ya yi wannan bayanin ne a wani baiti na waƙa min diwanihil atiq. Ka duba wai daga wani diwanin shi al-atiq mai girma. Ya ƙulu, yana cewa a baitin, shi ya rera baitukan da yake nuna matsayinsa da kansa ɗin, ba wani ba ne ya rera su. Ya ce wa a'adadnaka fi amaini qutuban wa qultu laka istaqim thumma intazirni. Wa a'adadnaka fi amaini qutuban, wato mun yi ta tanada ka, muna tanada ka, muna tanada ka fi amaini na tsawon shekara 2, kutuban don zamanto kutubi. Wa qultu laka, sai na ce maka, istaqim, ka daidaita, thumma intazirni, sannan ka jira ni. Wato shi an faɗa masa, shi ya rera yanda shi ya zamanto kutubi kenan. Shi da kanshi ya ce ana tattalinsa, ana tanada shi, kaman ana training ɗin shi, ana nuna masa har na tsawon shekara 2 kafin ya zamanto kutubi. Sai aka ce ya daidaita sannan kuma ya jira. Ya cikin shekara 2 ana ga masa ya jira, ya daidaita, ya jira, nan gaba bayan shekara 2 shine kutubi. Wa yu'alliqul qawsiyu, qausi ɗin nan dai ya sake yin ta'aliki da bayani bi qaulihi, da faɗinsa, yushirul mu'allifu yaqsudu nafsahu, yana ce mawallafin littafin nan alhalin shi ɗin ne. Ina fata an gane. Kama a ce mai magana yana cewa kaza, alhalin ni ne mai magana. Ya ce yaqsidu nafsahu, yana nufin kansa, yana nuni ila ru'a, zuwa ga waɗansu ru'a, jam'u ru'yatin, jam'i ne na mafarki, ru'yatun shine mafarki guda ɗaya, ru'a mafarka mafarkai. To ya yi nuni zuwa ga waɗansu mafarka mafarkai li ba'dhi auladihi, wanda ‘'ya'yan cikinsa suka riƙa yi, bi madinatin Riyadh bi Saudiya, wai a birnin Riyadh can ƙasar Saudiya, ama 1992, wato a 1992, a shekara ta 1992, wai ‘ya'yan shi sun yi ta waɗansu mafarke-mafarkai a can ƙasar Riyadh, wataƙila suna can a zaune ne. Yawwa, kuma a ƙasar Riyadh ɗin ma ta ƙasar Saudiya a shekara ta 1992 suka yi mafarkan. Ya mafarkan suke? Haithu ablagu manaman, wato yayin da aka nuna musu a bacci, man kutubu gausi zamanihi, an nuna musu wanda zai zamanto kutubi kuma gausi na zamaninsu. Bi annal mu'allifa yu'addu منذ amain liyatawalla hadha al-mansib, cewa babansu ɗin na mawallafin littafin can, a littafin nan da ya kawo na waɗannan baitukan, cewa sun yi mafarkin cewa ana ta tanade-tanade da shiri daban-daban daban na zaman babansu gausi na zamanin nan, na ɗarewa wannan matsayin. Wa kadhalika ra'al mu'allifu, shi ma mawallafin littafin, shi ƙausi ɗin dai, Salahul Ƙausiyu ɗin dai yake nuni zuwa ga kansa, shi ma ya yi wani mafarki ya gani ama 1992, a shekara ta 1992, shi ma da kanshi ya ga iddata ru'a, mafarka mafarkai masu yawa, tushiru, wanda suke nunawa, kulluha, dukkan mafarka mafarkan suna nuni bi wuduhin ƙarara, suna nuni ƙarara ilal i'dadi li tawliyatil gauthiyya, Cewa ana ta tanada shi, ana shirye-shirye dai yanda zai ɗare wannan matsayin na zamanto gausi. Wa kadhalika ra'a ahadu auladihi bir Riyad. Haka wai ɗaya daga cikin ‘ya'yan cikinsa da ya haifa, wata rana ya yi mafarki, sai ya ga ihtifalan, wani irin buki, mahiban, mai girma na ban mamaki, litansibil mu'allifi lil gauthiyya, wanda yake nuna naɗin babansu na wannan matsayi na gausi ɗin. Ya yi mafarkin wannan, ya yi mafarkin biki mai girman gaske na ban tsoro mamala, saboda haɗuwan bikin. A bikin sai aka nuna masa naɗin babanshi, wannan bikin na murnan naɗin babansu na wannan matsayi na gausiya. Wa takarraratin ru'ya lahu, ya yi ta wannan mafarkin bikin nan ya yi ta maimaituwa, ya yi ta maimaituwa, ya yi ta maimaituwa. Yaron da ya kwanta ya ga biki mai girman gaske wanda bai taɓa ganin irin shi ba na naɗin baban shi. Abun ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba, an ce ya yi ta maimaituwa mafarkin. Wali ghairihi, da waninsa, ba ma yaron shi kaɗai ba, har ma waɗansu daga cikin mutane. Wa yaqulu, shi yasa sai ƙausi ɗin har ya rera wannan waƙan mafarkin da ‘ya'yansa suka yi. Fa'arsalna ilaika shuhuda adlin bi annaka sirta qutba ghawthi kaunin. Fa'arsalna ilaika shuhuda adlin, mun turo maka, mun aiko maka shaidu masu adalci, shaidu masu adalci, bi annaka sirta, na cewa kai ɗin nan fa ka zamo ƙutuba gausin, ka zama to ƙutubi gausi na duniya gaba ɗaya. Kaun shine duniya. Wato Allah ne ya turo waɗannan ɗin ya nuna musu a mafarki su zamanto shaida, a matsayin shaidu ne na naɗa shi wannan matsayin. So wannan mafarkin ba wai haka kawai suke yin shi ba, Allah ne ya turo su a matsayin su shaida, su tabbatar, su gani. Duk irin waɗannan mafarkan yana so ya riƙa nuna cewa yanda annabi yake cewa wa ru'uyal anbiya'i haqqun, ko mafarkin annabawa gaskiya, to shi ma yana so ya nuna ne a fakaice duk abin da ya gani a mafarki da abin da 'ya'yan shi nan suka gani ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Abu baya zuwa masa a mafarki in ba gaskiya ba ne. Wa yu'alliqu bi qawlihi, sai shi a Salahul Qausi din sai ya sake yin ta'aliki da kansa. Yushirul mu'allifu ay al-Qausi ila wafdin kabirin min kibaril awliya, yana nuni zuwa ga wata tawaga mai girman gaske na manya-manyan waliyai, haithu zaruhu. Wani waƙe ya yi kuma ya yi nuni cewa akwai waɗansu manya-manyan abin a wafd, wannan tawaga, manya-manya tawaga babba mai girman gaske na manya-manyan waliyai wanda suka ziyarce shi. Ziyaran da suka kawo masa shi dai ba bacci ke yi ba kuma ba a farke yake ba, wato irin wannan yanayin dai in between suka zo masa. Shi ba a faɗake ba ne, shi kuma ba bacci yake ba, yana gani dai sun kawo masa ziyara. Muhanni'ina, wato suna masa menene, suna na barka, jazakallahu khairan, suna masa barka, sun kawo masa ziyara ta san barka, suna masa barka bil gauthiyati, na zamanto gaus, li'iddati marratin, shi ma a lokuta masu yawan gaske. In yana zaune haka kawai, shi ba bacci ke ba kuma ba faɗake yake ba, in between, kamar yadda in bacci yana son ɗaukanka, kai ba ka yi baccin ba kuma idonka kuma ba a faɗaken kake ba, in between.
To wai a irin wannan suke zuwa masa waɗannan tawagan manya-manya na waliyai yake ganin su, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wato tun fa kafin ya zamanto gausin suke zuwa suna masa barka, suna congratulating nashi na zamanto gausiya. Duk cikin waɗannan fa shekaru biyun kafin su cika ne. Waɗannan su ne alamun da ya riƙa ta gani, yana ta gani, ya yi ta gani ɗin kafin ya ɗane wannan matsayin. Ku duba, wai wa zalika, wannan mafarkin da ya yi na ganin waɗannan tawagan da suka zo a wai ranar 13 fi thalithi ashara min al-muharram ama 1413 hijiriya, wato ranar 13 ga watan Muharram na shekara ta 1413. Da 13. Yanzu muna 1440 da, to ka yi minusin, ka cire 13 cikin 42, shekara 39 kenan ko? Na 39 years ago. Kaga abu ne latest. Abu ne latest. An haife mu ma a lokacin. Ina fata an gane. To ai wannan duka shekara 39 ne da suka wuce wannan abun ya kasance, har ya ba da date. Ya ce almuwafiq, wanda ya dace da 13 shi ma min Yulio, shine July, in ka ji an ce Yulio 92, a shekara ta 92. 92, yanzu muna 2021. To ka yi minusin 22 daga 92 to wannan shekara na kenan, shekara na 29. To kun ga ya dace da yanda ya ba da su a hijiriya din kenan, yanda ya ba da su a hijiriya. To a 1992 ne, 92 ne wannan mafarkin. A 1992 ne ya yi wannan mafarkin. Muna 200 level ma a Madina. Ina jin da Ariyad, tun da ya ce Ariyad ne abun ya kasance da abin nan. Wa fi thani, wannan mafarki wanda ya fara yi kenan. Sannan ya sake yin mafarkin irin wannan ɗin, waliyan suka zo masa tsakanin bacci da menene, faɗaka ko me? Eh? Da farkawa ko? Na? A'a. Abu ya zo mutum tsakanin bacci da me opposite ɗin bacci? A faɗake, tsakanin faɗake da bacci. Eh, farke yawa yake suke zuwa masa. To yana faɗan har date ɗin ma ya yi marking. Mun ji date ɗin farko. Yawa. Sannan ya sake maimaituwa wa fithani min Jimada athaniya. Abun ya sake maimaituwa ranan 2 ga watan Jimada athani. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jimada Ula, Jimada athani, a wata shida. Watan shida shine Jimada Thani na shekara ta 1414, da 14 hijiriya. Yanzu muna 1442, ka cire shekara 14 cikin 42. 28. Wato bayan wancan da shekara ɗaya mafarkin kuma wannan abun ya sake maimaituwa, inda manya-manyan waliyai suka zo suka masa barka. Sai ce almuwafiq, wanda ya dace da 17 min November 1993. Eh, kaga tun da wancan 1992 ne, wannan 93 kenan. Shekara ɗaya bayan wancan kuma waliyan suka sake zuwa masa. Hakanan sun sake zuwa masa kuma sun masa kuma barka ɗin fi 20 al-Muharram ama 1415, a shekara 20, a ranar 20 ga watan Muharram na shekarar hijiriya 1415. Kaga 37 years ke kuma, ko ba haka ba? 37, ƙwarai da gaske.
37 years. Shi ma bayan shekara ɗaya kenan. Al-muwafiq, wanda ya daidai da 29 min Yuniyo ama 1994, wato shine 29 of June. June shine Yuniyo, Yuniyo. Wancan Yulio, Yulio shine July, Yuniyo shine June. Okay, 29 June 1994. Kun ga shi ma bayan shekara ta zagayo kenan. Wa yastatridu mu'alliqan, ya ci gaba da yin bayani alal baiti, a wani baiti na 299 cikin baitutukan da ya rera. To cikin baiti na 298 ɗinan ƙa'ilan sai ya ce, yushirul mu'allifu ila ru'a yaqzatin li ihda banatihi. Ya sake ambaton wani abin da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa mata ta gani, amma ita fa yaqzatan, a farke, ba a bacci ba, gaba da gaba idon ta biyu ta ga wannan abun mamakin. Haithu sa'alat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wai ta ga manzon Allah ƙarara kawai. Sai ta tambayi manzon Allah ɗin, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an man yakunu qutubal gaus. Sai ta ce, ya manzon Allah, ya Rasulallahi, ni kan wane ne zai zamanto gausi na wannan zamanin ne? Fa'ajabaha, sai ya ba ta amsa bi ismil mu'allifi kamilan, da sunan wanda ya wallafa waɗancan waƙoƙin. Mai ya ce da sunana fa, mai ya ce da sunana, ya faɗa mata ƙarara ni ne a Salahul Ƙausi. Wai ya ce mawallafin waɗancan baitocin waƙan nan, wanda shi ɗin ne ya wallafa su yake rera su ɗin. Wai wannan abun ya faru ranan 20 daidai, ya sake maimaituwa 23 min Rabi'il Awwal, Rabi'ul Awwal, watan biyar kenan na shekara ta 1415 hijiriya. Yaumai, wai a ranakun 26 da 29 min Augustus, na August, 26 and 29 August 1994. Wannan ƙarara shi ta gani, ta ga manzan Allah ƙarara, ba a bacci ba, ba komai, kuma ta tambaye shi ya ce babanta ne. Har da riƙe daɗin ya gudu ya rubuta. Da ta yau da ya gudu ya rubuta, ta sake ya gudu ya rubuta, har yana ba da ranakun da kuma watan da kuma shekaran. Wa kadhalika, haka nan kuma, fi 4 min Rabi'il Awwal, ran 4 ga watan Rabi'ul Awwal, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal shine watan uku na kalandar Musulunci. To ranan hudunsa na shekaran 1415 hijiriya, shekara ta 1415, yauma tis'a, wanda ya daidai da ranan 9 min September, 9 ga watan 9 na 1994, 1994. Ra'at hafla taklida, ita wannan ‘yar tasa dai, ita wannan ‘yar tasa dai sai ta yi mafarki, nan ba ido da ido ba, ta yi mafarkin mai hafla, babban taro, babban biki na taklida hulgauthiya, na naɗa shi zamo, na naɗa shi gausi, amma bil masjidin nabawi sharif, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake Madina. Ta yi mafarki, ta ga babban taro na jama'a ana bikin naɗa shi, naɗinsa na gausi, amma cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na fata an gane ko? Ko kuna so ya ce muku a kasuwa ko yanda a shugabancin wannan wanda yake heading ɗin hukuma ta baɗiniya, hukuma ta baɗiniya, yana so ya gaya mana yadda ake naɗa su, amma sai ya ba da misali da shi irin naɗin shi da aka yi. Ya ce shekara 2 cikakku ana ta tanaje-tanaje, ana ta rihazal, ana ta nuna abubuwa na ban mamaki. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Sai alfaslun rabe, gaba ta huɗu, at-turuqu sufiyatu wal aqtab, ɗariƙu in plural, ɗariƙun sufaye, wal aqtab da matsayin kutubai a wajensu, da yadda suka yi believing, suka yi imani da waɗannan kutubai. Dukkan ɗariƙu inda na sufaye ne, to za mu ji matsayinsu da gausi da kutubi. Qad ya'taqidu man lam yu'ayish at-turuq as-sufiyyata, wataƙila wanda bai rayu ko ya yi interacting, ya cuɗanyu da ɗariƙun sufaye daban-daban, wataƙila ya riƙa ƙudurcewa, ya riƙa tsammani cewa annal ƙaula bi wujudil qutub, cewa maganan da ake na samuwar ƙutubi ɗin nan, ya ƙulu bihi ba'adu sufiyatu duna ba'adin, wataƙila wanda bai rayu da su ba, ɗariƙun daban-daban daban bisa nau'insu nau'insu, wataƙila ya yi tsammani ko ya ƙudurce cewa ba duka ɗariƙun sufaye ba ne suka yarda da ƙutubi, waɗansu ne suka yarda da ƙutubi, waɗansu kuma ba su yarda da su ba. Wataƙila wanda bai yi interacting nasu ya riƙa zaton haka. Ya ce to walakinna, bari in faɗa muku gaskiya, nakadu najzimu, muna tabbatar muku, in ji mawallafin wannan littafin, domin shi ma ya yi system ɗin, ya shiga ya kai matsayi ne, Allah ya shiryar da shi, ya tuba, shi yasa yake rubuta abin da ya sani kuma ya rayu a cikin shi, kuma shi ma ya kai matsayi a ciki. Ya ce to ina tabbatar muku magana ta gaskiya, bi anna kulla tariqatin sufiyatin la ta'taqidu bi wujudi al-aqtabi bi dukkan wata ɗariƙa ta sufaye da ka sani, ba ma wai kawai tana imani da cewa akwai kutubi ba ne, a'a, abun ma ya wuce haka. Wa inna ma tu'minu yaqinan, suna da imani yaƙina na yaƙini cewa anna shaykha tariqa, duk wani shaihi da ka sani da yake jagorantar wata ɗariƙa, huwal qutubul gausul fardul jami'u, shine kutubi, shine gausi, kuma alfardu makaɗaici, aljami'u wanda ya tattaro duk wani abu yana ƙarƙashinsa, duk wani abu ya tattaru yana ƙarƙashinsa. Ina fata an gane. Wato bai ma'ana duk wata ɗariƙa da ka sani inda ta sufaye ne, to tun yadda sun yi imani na yaƙini cewa ko kowace ɗariƙa ta yi imani da kutubinta, tunda su ma suna nan ɗariƙa shaziliya, ɗariƙa Tijjaniya, ɗariƙa kaza, ɗari su ma suna nan classes. Kowanne da ka sani yana da aƙida da imani da cewa suna kowace ɗariƙa tana da nata kutubin da gausinta. Bal inna ba'dal mashayikh yaquluna limuridihim, ya ce kai bari ma ku ji, waɗansu shehunai suna faɗa wa muridansu, mabiyansu kenan, muridansu, nazzihu mashayikhakum, ku tsarkake shaihunanku, an maƙamil ƙutubaniya, game da wannan muƙami na ƙutubaniya ɗin, kama nusiba mithlu dhalika lishadhiliyi wa ghairihi, kama yadda aka danganta wannan maganan ga ɗariƙa shaziliya, wani ba shazile wanda shine mabiyansa ake kiransu ashaziliya. Wala yattasi'ul majalu huna litatabbu aqwali mashayikh at-turuq sufiyya, ya ce babu lokacin da Zai iya bin diddigin maganganun kowace ɗariƙa ta sufiya, ya yi musu bayani akan yadda suke imani da gausi. Al-mukhtalafi, ɗariƙoƙin daban-daban, ya ce da babu lokaci da kowace ɗariƙa ta sufiya ya kawo ta, kuma ya kawo yadda suke imani da gausinsu, anil qutubinsu. Falhasru yas'ubu ala ayyi bahisin, wato ka iya ƙididdige yawan ɗariƙun na sufayen, ka iya ƙididdige kuma yawan gausoshin da ƙutubai na kowane sect a cikin sufayen na kowace ƙungiya, ya ce yana da wahala gaskiya iyakance su, yana da wahala. Kowa ya ɗan kwana biyu ya ɓalle nashi, shi ma ya fidda nashi, kowa kwana biyu a wannan ya ɓalle ya fidda nashi. Yana ce ƙididdige su ɗin gaskiya ga dukkan mai research ko mai bincike da ƙyar ya iya ƙididdige su duka. Yawan ɗariƙun daban-daban daban-daban, kuma kowace ɗariƙa da tashi da tata gausin da kutubinta. Ya ce saboda haka iyakance su, faɗan adadinsu ga yawansu yana da wahala, zai wahalar. Lidakhamati hasilati hadha al-hasr. Wa yafsahu salahul qausi an asma'i ba'd al-aqtab. Wa yafsahu, sai dai salahul qausi din can wancan da ya bayyana mana ya kai matsayin gausi har aka naɗa shi, shi ya ɗan bayyana sunayen waɗansu. Asma'i ba'd al-aqtab fi diwanihi al-atiq, a cikin diwanin waƙoƙinsa. Fayaz'umu, a cikin littafin nasa shi salahul qausi da ya wallafa, yana rayawa wai cewa annan nabiyya sallallahu huwa alladhi arrafahu bil aqtabi, wai sunayen waɗannan kutubai da zai faɗa, wai manzon Allah ne ya sanar masa da sunayensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wai manzon Allah ne ya faɗa masa sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ga ma ya rera waƙa ya ce, fa yaqulu, yana cewa wa arrafahu bi ghawthin ba'da ghawthin wa ayyadahu bi sirrin mustaqina. Wai manzo Allah ya sanar da shi gausi bayan gausi, duk ya sanar da shi sunayensu. Wannan gausi ne, wancan ma gausi ne. Wa arrafahu, annabi ne ya sanar da shi bi gauthin ba'da gauthin, wa ayyadahu, kuma ya ƙarfafa manzon Allah ya ƙarfafa shi bi sirrin, da wani sirri, ya ba shi wani sirri shi mustakinin, sirri mai ƙarfin da babu wanda ya san sirrin sai shi. Wa yu'alliqu ala nafsihi, ga wani bayani da yi game da shi kansa karan kansa. Fa yaqulu, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Yace ta'arrafa ash-sha'iru ala arba'ati aqtabi gawthin fi zamanihim. Shi wannan mawaƙin, shi Salahul Qausi ɗin dai, ya ce ya san waɗansu gausi, ƙutuban gausi guda huɗu a zamaninsu. Munzu ami 1963, tun 1963, wa hatta ama 1993, har zuwa 1993. Daga 1963 zuwa 1993, shekara nawa kenan? Shekara nawa kenan? Shi ne ce 1992, from 1963 to 1992, 58. To ya ce tun shekara 58 da suka wuce, within wannan period ya san gausi guda huɗu. 30 years ko? Ina zuwa 63 to 73, 10 years, to 83, 10 years, 20, To 92, 20, 29, 29 years. Shekara tun lokacin aka sanar da shi gausi. Ina jin kuikui calculation zuwa yau ne 2001. Wa hadha bi khilafi sabiqina, wannan saɓanin magabatansu ne can. Yace mislu akwai as-sayyid Abil Hasan Shazili, akwai as-sayyid sayyidi fa kenan, akwai Sayyidi Abil Hasan Shazili, akwai Sayyidi Ahmadul Badawi, akwai Sayyidi Ibrahim Abil Uyun, akwai Sayyidi Abdul Aziz Dabbagh. Saɓanin waɗannan su ba su gamsu da wannan ba. Wa khilafuhum mimman lam yata'arraf ala asma'ihim, saɓaninsu shine wajen ga wanda wai bai san sunayensu ba. Wa dhalika fi a'wam, wannan wai a shekaru akwai tun 63 to 80, 82, 84, 91, 92, 93, ina jin sai 99 ko? 9 kawai. To menene? To wai dai sun zo akwai su, amma a wannan su sun yi saɓani a wannan. Shin a 93 ko a kaza kaza su sun yi saɓani akan sunayensu. Malam ya ce wa bitali a taƙaice dai sa'aktafi bi zikri misalaini. Malam ya ce zai taƙaita wajen ambaton misalai biyu kawai. Yumathilani bi wuduhin shadidin haqiqata fahimil mashayikh an aqtabi turqihim. Yace zai taƙaitu kawai akan misalai biyu da zai kawo wanda za su yi bayani bayyananne, bayani dalla-dalla game da haƙiƙanin yadda su shaihunai wato suke fahimtan haƙiƙanin ƙutubansu da suke bi. In Allah Ubangiji yadda gobe za mu fara da awalan ƙutubaniyatu Tijjani ko? Yanda shi Tijjani, Shehu Tijjani ya kai wannan, zai buga misali da mutum biyu kawai ya ce. So gobe za mu tashi akan misalin mutum ɗaya yanda yake a su a group ɗinsu na Tijjaniya, a group ɗinsu na Tijjaniya yanda aka ɗauke shi da yanda ya kai wannan matsayin. Sai ya zo ya ka kuma na ya ka abubuwa ga Salatul Fatih a can da abubuwa da yawa, sai ya ka kuma Sheikhul Jelani, Jelaniya. To su ne zai kawo waɗannan misalai guda biyu. Wannan idan Allah ya raya mu gobe kenan, ina fata an gane ko? Yanda shehunai suka ɗauke su, shehunan Sofiya suka ɗauke su, ya ce misalin mutum biyun nan ne zai kawo kawai, domin su suka fi shahara. Ya ce to zai buga misali da biyu, tunda shi ya shiga system ɗin ya kai har matsayi. Saboda haka kutubaniya na Tijjaniya da Jelaniya, Jelani da kuma Tijjani, to su ne zai buga misali da su da izinin Allah, a ji yanda suka ɗauke shi da irin abubuwan da kowa ya ɗora mabiyansa a kai na wuridi da waɗansu abubuwa da makamantansu. Da izinin Allah gradually gradually dai har Allah ya kai mu sauke shi. Na san an gaji da shi, amma za ku ga amfanin shi.